A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Sunana Honorable Umar Musa Gama, wanda aka fi lakabi da Magi, mai ba zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano shawara akan harkar ciyar da makarantun jihar Kano. A wannan rana, rana mai ɗimbin tarihi, ranar da ba za mu manta da ita ba. Mun zo wannan wuri ne domin mu sallah, mu roƙi Allah, Allah ya ba ƙasar mu lafiya da zaman lafiya, Allah ya ba jihar mu lafiya da zaman lafiya, da kuma dukkan abubuwan da suke gaban mu a halin yanzu na yau da kullum, Allah ya tabbatar mana da nasara a kai.
To yanzu a iya cewa mun gan ku a tsaitsaye a halin yanzu, wanda kuma a bayanin da muka samu kun riga kun gudanar da nafilar ku ta sallah azhar. Yanzu kuma za mu iya cewa me ya rage muku kenan?
La'asar ce ta rage mana.
Da zarar an yi, akwai wani zagaye ne da za a yi ko kuwa?
Iya nan mun yi sallah azhar, za mu yi ta la'asar, wanda insha Allah muna kyautar zato da yardar Ubangiji ma Allah ya riga ya karɓa addu'an mu.
To a SA Motor Park, Alhaji Yahuza Yan Kaba, kai ma za mu so mu ji, mai sauraro zai so ya ji da wa muke tare da kuma me ake gudanarwa a wannan waje.
Da zai gabatar da jawabi a wannan
Suna na Yahuza Adamu Yan Kaba, a mai ba gwamna shawara akan tashoshin mota na ƙananan hukumomi 44, wanda muna da tashar mota a wannan ƙananan hukumomi guda 60, kuma wanda in Allah ya da za mu ma mai girma gwamna shawara ya gyara su ne da su na zamani, yadda an shigo za a dinga ganin Kano kamar ƙasar waje. A kowace tashar mota za ta koma kamar airport, ba za ka je ka dinga neman ma ina za ka ba. Bayan wannan, mun taru a nan muna addu'a akan duk wanda zai zalunci mai girma jagora Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Allah Ubangiji kada ya bashi nasara. Kuma duk wanda zai zalunce mu, Allah ka ɓatar da basirarsa, Allah ka juyar da fuskarsa ranar zalunci ma rasa ina yake. Saboda haka wanda duk zai taimake mu a tsarin nan, kamar yadda muke roƙon Allah, Allah Ubangiji ya bashi ikon tabbatar da gaskiya gaskiya ce da adalci a wannan jihar Kano mai albarka da muka fara ɗiban roman demokuraɗiyya a cikin kwana 100. Muna gwamna godiya da irin yadda ya fito da tsare-tsare na tallafawa a jama'ar jihar Kano, musamman ilimi da ciyarwa da dukkan abubuwan da ya kamata. Mun gode, Allah ya saka da alheri.
To masu kallon mu, kamar yadda kuke gani kenan, jagora a karamar hukumar Nasarawa kuma SA Motor Park kenan yayi jawabin sa halin yanzu. Kuma muna tare da SSA Mobilization, wanda shi ma a halin yanzu zai ce wani abu. Mai sauraro zai so ya ji da wa muke tare kuma me ya tara ku a wannan waje.
Sunana Bashir Usman Labaran Gama, mataimaki na musamman ga mai girma gwamnan jihar Kano kan tattara kan al'umma. Mun taru a wannan guri ne don mu gudanar da sallah da addu'o'i na neman nasara ga gurin Ubangiji. Kuma ba laifi ba ne idan ka yi nasara ka nemi Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya kare ma nasararka. Wannan abu ne mai kyau. Muka taru a wannan guri a jihar Kano gaba ɗaya, muka taru a wannan guri muke wannan addu'o'i don Allah Ubangiji ya ƙara kare mana nasararmu. Don wannan mutane ba su da wata nasara. Mafi yawa waɗanda suke surutun nan a cikin su ma babu wanda zai gaya ma ya ci akwatinsa. Amma kuma wai nema suke, suka tunanin wai akwai wani abu da suke tunanin zai iya ba su wata dama. Shi yasa muka taru, saboda mun san babu Allah a gabansu, amma Allah shi ne yake gaba da kowa. Mun san Allah Ubangiji zai kare.
Mana wannan nasara ta mu, Allah Ubangiji kuma ya shige mana gaba a cikin
To madalla, masu kallon mu, kuma hali yanzu ga na gaba nan shi ma domin ya ƙara cewa. Mai sauraro zai so ya ji sunanka da kuma me ya tara ku a wannan waje a halin yanzu.
To, sunana, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad. Amma ba, assalamu alaikum. Sunana Ado Muhammad Hotoro, tsohon ɗan majalisar Nasarawa, Ado Mai Kaba. Mun taru a nan ne na farko mai wa Allah subhanahu wata'ala godiya da nasarar da ya bamu a zaɓe da ya gabata. Na biyu kuma mu yi addu'o'i Allah Ubangiji ya zaunar da Kano lafiya. Na uku mu yi addu'a cewa wannan shari'a da muke gabanta, Allah subhanahu wata'ala ya bamu rinjaye. Mun tabbata in Allah ya sa da mu ne muke da rinjaye, amma kamar yadda ka sani, shi musulmi kullum yana koma ne gurin Allah subhanahu wataala. Muna roƙon Allah ya bamu gagarumin rinjaye kamar yadda ya bamu a zaɓen da ya gabata. Wannan shi muke roƙo a wurin Allah, kuma shi muke roƙa, shi muke so Allah ya tabbata mana. Assalamu alaikum.
To madalla, masu sauraro, kamar yadda kuke ci gaba da gani a halin yanzu, a nan muna tsaye kai tsaye a yankin wato karamar hukumar Nasarawa, titin Hadejia Road kenan. A yanzu kai tsaye ga kuma wani muna tare da shi. Mai sauraro zai so ya ji sunanka da kuma abin da ya tara ku a wannan waje.
Honorable Ibrahim Ahmad Gama Ligal, tsohon ɗan majalisar jiha wanda ya ke hukumar Nasarawa sau biyu. Abu ne wa Allah subhanahu wa ta'ala, muna wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya tara mu a wannan gurin. Mun zo Allah subhanahu wa ta'ala, mun zo mu Allah subhanahu wa ta'ala godiya, mu tawassuli da sallah da lami da kuma tawassuli da Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Abin da yake wakana da wannan addu'a
mu yi sallah da Allah wanda ake nufin za su zaɓi. Na biyu, muna so mu nuna wa duniya cewa kowa ya taɓa mu sai ya ji. Buƙatar mu ya yi adalci.
To madalla, masu sauraro, kuma a halin yanzu kamar da kuke gani, a cini dai yan yankin karamar hukumar Nasarawa ke ci gaba da dandazo zuwa wannan waje domin a halin yanzu su ji yake. To kuma kai tsaye muna tare da kwamishiniyar ayyuka ta musamman a gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda a halin yanzu kuma ita ma za mu ji daga gare ta. Ajiya, masu kallon mu a halin yanzu za su so su ji sunanki da kuma abin da ya kawo ki wannan waje.
Suna na Hajiya Amina Abdullahi Sani, wacce aka fi sani da Hajiya Amina HOD, kuma giwa ta Kwankwaso. A yanzu haka kuma kwamishiniya ta ma'aikatar ayyuka na musamman, wanda ake faɗi da komai da ruwanki. Mun zo wannan wuri ne a matsayinmu na mu musulmi, kuma mun yarda da kaddara, mun yarda Allah Ubangiji ya ba mu zaɓe, ya riƙa mana zaɓen mu, ya kwata ya bamu, saboda mu Allah muka dogara da shi. Allah ba mu da shugaban ƙasa, ba mu da sanatoci, ba mu da ciyamomi, ba mu da 'yan majalisu. Allah ya ba mu wannan nasara, muka kafa gwamnatin jihar Kano. Kuma ake so a yi mana babakere, yake su barayi ne, daga barayin akwati sai barayin daloli. Sai barayin agwagwan mutane. To mu ba sata muka yi ba, ba kuma wani muka je muka ce Allah ne karɓa ya bamu. Saboda haka mu wannan addu'a da zamu yau, sallah zamu yi, babu gudu ba ja da baya. Kowa ya sako ya same mu, rana ta same mu, iska ta same mu, muna nan za mu sallah, za mu gaya wa Ubangiji da ƙarfin mu ya kare. Mun gaya wa Allah, mun danka su ga hannun Rabbil Izzati, dan shi ya bamu. Allah ya wulaƙanta su wanda ba su karɓi yadda da kaddara ba. Allah ya ce mun ci zaɓe, sun ce su Allah da yayi Allah bai isa ba. To mu Allah ya isar mana, Allah ya karɓar mana, Allah ya wulaƙanta duk mara karɓar kaddara. Assalamu alaikum wa
Madalla, masu sauraro, kamar yadda kuke gani kenan.
Ka ta komai da ruwanka a halin yanzu kenan, ita ce ta gudanar da nata jawabin a halin yanzu a wannan guri, wanda take nuna wannan ita wato goyon bayanta da wannan mulki, wato wannan addu'a da suka gudanar a halin yanzu.
Wannan nasara da muke nema, waɗannan mutane nema su zalunce mu, su cuce mu, domin mun fito da mu da ƴan uwanmu mu da kwarkwata, mun yi zaɓe, mun zaɓi wannan bawan Allah Abba Gida Gida a jihar Kano.
kenan da ke
Ko ina alama ya nuna Abba Gida Gida, amma muna ganin alama za a yi mana rashin adalci. Wannan alama ce ta cewa inda aka yi rashin adalci a jihar Kano, to tabbas mutanen Kano ba za su yarda ba.
Wannan haka yake, wallahi ba za mu yarda ba. Allah ya ƙara lafiya mai gida.
Ranka ya daɗe, masu kallo za su so su ji sunanka da kuma masu kallo za su so su ji sunanka da kuma abin da ya
Wani wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu. Allah ƙara lafiya jagora. Amin wa alaikum salam.
Mai uban ma ga babansa.
Allah ya biya baba.
Mai ba gwamna shawara akan harkoki na ƙasa da ƙasa da kuma ƙasashen waje.
Allah ƙara lafiya mai gida. Allah ƙara lafiya mai gida.
Amin ya rabbal alamin. Me tambayar ta ku?
Za ka bayyana wa masu kallo da sauraron mu cewar
To wannan taro na addu'a mun fito a matsayin mu na musulmi wanda muka yarda cewa Allah subhanahu wataala shine mai yin komi a lokacin da ya so, ba don kowa ya so ba. So mun fito mu ƙara godiya ga Allah subhanahu wataala akan nasarori da ya bamu, kuma mu ƙara da addu'a akan ya ƙara mana, ya kuma ƙara mana, kuma ya kare mana ƙasar mu, ya kare mu daga sharrin azzalumai, ya kautar da tunaninsu daga duk wani abu wanda zai gurguntar da wannan jiha ta mu ta Kano, kuma da roƙon Allah subhanahu wataala ya ɗora mana jihar mu akan daidai, ya taimaki mai girma gwamna ya ci gaba da yin abubuwa na alheri wanda za su fito da wannan jiha tamu, ya taimaki madugunmu kuma injiniya da
Masu kallon mu za su so su ji sunanka da kuma abin da ya tara ku a wannan waje a halin yanzu.
San na gama.
Ba wanda suka yi siyasa. Shi yasa aka fito
To masu kallon mu da sauraron mu, yadda kuke gani a halin yanzu shine yadda ake ci gaba da gudanar da wannan bayani a wannan waje daga yankin karamar hukumar Nasarawa kenan, yankin karamar hukumar Nasarawa kan titin Hadejia Road. A halin yanzu su ne suke gudanar da wannan wato taron addu'a a halin yanzu. Kuma gashi.
To zan fara.
A yau Allah ya tara mu a nan, mun taru ne da manufa ɗaya, akan aƙida ɗaya, akan kuma kyautata samun nasara. A wannan abubuwa da ake ta ruma muna da yaƙini, muna kuma da zato na alheri za mu samu nasara da izinin Allah. Wannan abubuwa da ake ta faɗa, wato abubuwa ne na a tsorata mu, ko ba za mu tsorata ba. Tsarin nan muna kansa ne jini da fata.
Kuma kamar yadda muke da kyakkyawan zato a wajen jagoran mu Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, muna da kyakkyawan zato a wajen duk wanda aka zaɓa a cikin Kwankwasiya. Saboda haka insha Allah wannan nasara ta mu ce da izinin Allah. Mun fito ne mu nuna wato muna kan nasara, kuma muna cikin alhinin abubuwan da suke faruwa. Yan uwan mu kasu tsorata, mun zo mu yi addu'a Ubangiji Allah ya dora mu akan makiyanmu. Allah ya bawa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso nasara a kowane mataki. Allah ya bawa tafiyar mu ta Abba da sauran 'yan takarkarin mu nasara. Ubangiji Allah ya sa musu hannu a ciki. Wanda ya samu wani mukami a cikin tsarin nan, Allah ya sa masa hannu. Allah Ubangiji ya sa su yi lafiya su gama lafiya. Nasara kuma muna roƙonta daga nan insha Allah 27, ba gudu ba ja da baya.
Hasbunallahu. Hasbunallahu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, madalla.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Muritala, Excellency Muritala Dan Oji, Sarki Yorubawa Kwankwasiya. Mun taru a nan waje ne saboda mu yi addu'a, mu yi sallah, mu mika kuka mu a wajen Allah Subhanahu wa Ta'ala akan wannan zalunci da ana so a yi mana. Da ya bamu shi zai kara bamu, kuma muna tabbata musu cewa al'umman jihar Kano Abba ne sun zaba. Mu ma Yarubawa da duka yare da ina Kano nan, Abba ne mun zaba, kuma ba samu kara yonda wani ya yi mana abu da ya yi mana baya ba. Kuma insha Allah sai su ya koma kansu. Kuma insha Allah kamar wanda Musa rana, Musa yiwa, Musa kisiriwa, mu bai zo na bai mu yi besi ba, mun yi addu'a, mun daɗe tun safe a ƙarfe dare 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 Musa bai zai ba mu gaskiya mu. Abba zai yi gwamna, zai kara gwamna, zai kara kara a sai ya kare insha Allah.
Kano sai Abba gida gida.